A cikin wannan wata mai alfarma, ai shine na farko.
Shi ne na farko.
Lallai kuwa.
Shine na farko.
Mm.
Gaskiya ne.
A cikin watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai alfarma, watan da aka sauke Alkur'ani. Allah Ubangiji ya sa mu ribaci wannan wata kamar yadda ya kamata, kamar yadda muke fama,
Amin.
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 muke fata.
Mm.
Kamar yadda kuka gani, yau ni zan jagoranci shirin saboda shi jagoran shirin ya yi bulaguro.
Mm. Allah da shi lafiya.
To kamar yadda aka saba, akwai abokanan aiki da muka saba gabatar da wannan shiri tare. A hannuna na dama akwai Baba Halliru, Malam Adamu Gwangwazo.
Duk na gode.
Eh.
Allah saka da alheri.
Barka da.
Masu kallon mu, a barkanmu da saduwa a cikin shirin Ina Kwana na Muhasa Talabijin.
Lallai fa.
Muna fata ana cikin ibada lafiya da kwanciyar hankali.
Barka ka dai.
Allah ya sa muna cikin wanda za a yi wa gafara, a yi wa rahama, a jikansu a cikin wannan wata.
Amin. To kusa da shi akwai kai ma duk a dama.
Ai duk a dama muke.
Eh, ai awon cewa ke dama mai nisa da
Duk a dama muke. Dama mai nisa da
Dama mai nisa, eh, dama
dama ta kusa.
dama ta kusa.
mai nisa.
Eh.
Eh, masu kallo da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Eh.
Barkanmu da kasancewa da ku, kuma muna fatan Allah ya ba mu albarkar wannan azumi, ya kuma ba mu abin da za mu ci a wannan azumi.
Amin. Amin.
Mu ci mai daɗi.
Amin. Amin.
Amin ya ƙara mana.
Ya ƙara mana mai daɗi.
Mm.
To a yau Litinin 3 ga watan Maris, wanda ya daidai da 3 ga watan Ramadan shekara ta 1446, shirinmu na Ina Kwana zai duba batutuwa da dama kamar yadda jaridu da shafukan sada zumunta suka wallafa, musamman ma da shigowar watan Ramadan ɗin nan da shi za mu fara shimfiɗa.
Kasan.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Yaya azumi, ya ibada za a ce?
To alhamdulillah, gaskiya ne.
To alhamdulillah, ibada.
Na ga kafin mu shiga shirin nan mun fara tattaɓo bayan
Mm,
Haka ne.
fage, mun
Batutuwa.
gaskiya ne.
tattaɓo batutuwa da suka danganci al'umma, suka shafi al'umma kai tsaye.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ciyarwa,
Haka ne.
Mm.
Gaskiya ne.
ciyarwa ita ce lamba ɗaya.
Ita ce lamba ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda idan mutum ya wuni da azumi, idan magariba ta yi, yana fatan ya samu abin da zai kai bakinsa lafiya ƙalau.
Haka ne. Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ya kuke ganin yanayin na bana? Domin jiya da muka tattauna da wasu abokanan aiki sun ce bara an fi samun tallafi fiye da bana.
Haka.
To me ke faruwa ne?
To, na farko dai ni na fi son a mai da hankali akan farashin kayan abinci.
Baba. To.
Saboda bara duk da mun fara, wato mun riƙa sayan wake 2,400 farkon azumi.
A bara kenan.
Eh, har aka kai kafin a gama azumi ya kai da 600. Amma da azumin ya wuce sai farashinsa ya yi sama. Sai muka yi ta fargaba cewa ƙarshen ta wannan azumi, ɗan ƙosan da muka saba ci ma in magariba ta yi za mu haƙura da shi.
Za mu sai mu rasa.
Za a haƙura da shi.
To amma cikin ikon Allah sai farashi ya karye. Ya sake dawowa bai fi da 600 ba. Kaga ai wannan abun a gode wa Allah ne. Yauwa, sannan sauran abubuwa ma da ake amfani da su, su ma a iya cewa an gode Allah sosai tattare da su. Kuma zancen tallafi ya danganta.
To ka san kafin ka shiga batun tallafin, tun da ka ɗauko farashin kayan abinci, ai dama da tsadar kayan abincin muka shiga azumi.
Yauwa. Yauwa. Mm.
Haka ne.
Haka ne.
To fatan da muke yi dai dama abubuwa su karye, kuma kamar an ce kaya sun fara ɗin sauƙi.
Eh, alhamdulillah, ba kamar yadda ke faɗa ba, kamar bara ba.
Ba kamar bara ba.
Eh, bana gaskiya ina ganin an ɗan samu sauƙi na wasu abubuwan. Saboda yanzu kaga taliya a baran har ta haura 1,000 ba ƙwaya ɗaya. Amma yanzu kaga bana 850, wani goma 800.
Alhamdulillah.
Eh, katan ɗinta zaka iske cewa duk da cewa dai akwai ƙorafin masu shaguna da kantina sun ƙi ragewa.
Haka.
Yanzu ka je Singa zaka samu taliya 14,500, 15 a katan.
Katan. Mm.
Amma in ka je shaguna zaka sai har yanzu suna 17,500, wani goma har 18 ɗin.
An ce wai tsohon haja ce
Tsohon kaya ne.
Tsohon ajiya.
bata ƙare ba. Mm. Bai ƙare ba wai.
Tsohon kaya ne bai ƙare ba ko?
Ka san kullum haka ake faɗa.
Mm.
Ko man fetur ma za ga idan aka rage man fetur sai a ce ai ba za a rage ba, sai wai tsohon kaya, tsohon kaya sai ya ƙare.
Sai ya ƙare.
To wannan shine matsalolin mu gaskiya. Eh, amma dai
To mu zo batun tallafi.
To.
Saboda abin da ya sa na ɗauko tallafin dama kai tsaye
Mhm.
haka ne.
shine saboda talaka mai ƙaramin hali.
Haka ne. Gaskiya ne.
To dama dai nau'in tallafin gwamnati na yi.
Haka ne.
Waɗanda Allah ya ba kuɗi da arziki suna yi.
Haka ne.
Sannan kuma ƙungiyoyi suna yi.
Mm.
Al'umma ɗaiɗaiku ma.
Ɗaiɗaiku al'umma.
Yau ɗaiɗaiku ma suna yi. To kuma dama kullum kiran da muka riƙa yi shine kar mutum ya ce ai sai yana da kuɗi masu yawan gaske.
Gaskiya ne.
Yawwa, muddin mutum zai rage abin da yake ci a gidansa ya ba maƙocinsa da ya tabbatar ya ɗara shi a samu, to zai tallafa a al'amarin ya zaga.
Haka ne. Haka ne.
Gwamnati ma za ce na tana sani tunda akwai cibiyoyin ciyarwa,
Za a samu sauƙi.
Haka.
gwamnatin jihar Kano tana yi.
Haka ne.
Sannan kuma kamar da na faɗa, waɗansu ƙungiyoyin su ma suna yi, ko a masallatai ko a waɗansu majalisu da aka saba fitattu.
Haka ne.
To amma da aka ce tallafi ya yi ƙaranci, watakila kaga nan yanzu aka fara azumi, watakila sai an natsa.
Haka ne. Amma wani lokaci za ka tarar kan a fara azumin sati ko kwana 5 ko kwana 3
Kan a fara azumin ba.
Ana ta aikawa.
sai ga ana ta shinkafa tana ta yawo. Amma yanzu an mamaki sai ga shinkafar wato yawon nata ya taƙaita.
Amma ai kai ma ka ce a nan unguwar an lura da wani gida.
Eh. Eh, a nan unguwar Farm Center. Ko wani gida, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Dan a ido na kan mata sun fi 1000 a gidan.
To.
Kuma kowace ta riko dan tumbinta.
Na shinkafa.
Eh, ai ka san tumbi ko?
Eh, to.
Kamar kwano 3 zuwa 5 haka Tumbi ne.
Yau kwano 3 zuwa 5, eh. To kaga ba laifi gaskiya, wannan ayaba masa.
Tunda yana can ƙasan buhu.
To muna fatan sauran wanda Allah ya hore
Sosai.
Yanzu haka ma da na taho, Na ga maza sun ja zuga.
suna yi. Gaskiya ne.
Yawwa.
Na ce to duk yanda aka yi tallafi ne,
Akwai motsi, akwai motsi a gida.
Tallafi Akwai tallafi a kusa.
Eh, akwai motsi. Eh, zakka ce dai har yanzu, to gashi nan ko ana yi ko kuma, amma dai har yanzu kan shiru.
Waɗansu sai za su tafi umra suke bayar da zakka.
To da sun yi su gudu.
Don haka yanzu suna lissafi.
Eh.
Yawwa.
Ko a gama lissafi ba tukunna.
Eh, don haka a ci gaba da addu'a.
Da addu'a ba.
To wani kira za mu yi wa al'umma saboda abin kar ya ci tura ya zo masu barace-barace su dawo kan titi?
Gaskiya ne. Haka ne.
Gaskiya ne. To kira dai shine kowa daidai gwargwado a matsayinsa, a samunsa, ya ƙoƙari ya ci da mai azumi wanda ya tabbatar shi ba samunsa bai kai nasa ba. Kuma dama manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsirar da kanka daga wuta ko da da tsagin dabino.
Haka yake.
Yau kuma idan ka bayar wa mai azumi abincin buɗe baki, za a baka daidai ladan da zai samu.
Haka ne.
Ba a hana shi nasa ba, kai kuma shi ba a rage shi ba, sannan kuma a baka eh, ka samu ƙari.
An baka naka Haka yake.
Don haka ko ruwa ka ba mutum, to ka tallafa masa. Amma dai kullum magana ce ta kyakkyawan maƙwabtaka.
Haka ne.
In dai ana kyakkyawan maƙwabtaka.
Da ka faɗi ruwa sai na tuna cewa gari fa babu ruwa.
Yawwa.
An fara azumi cikin wani yanayi na rashin ruwa.
Gaskiya babu ruwa gari.
ne.
Eh, babu ruwa.
Wannan gaskiya ne, dan ni shaida ne. Don a da anguwar mu Caranci zuwa Ɗorayi, bari ma da in bar Carancin, Ɗorayi kamar China take.
Na'ibawa ma ina da ruwa gaskiya.
Da ni ruwa Ruwa har saman bene na, amma a yanzu sai in sati 3, sati 4 babu ruwa.
Amma yanzu babu ruwa. Gaskiya an daɗe.
Eh, babu ruwa gaskiya.
Babu gaskiya.
Ya kamata muna kira gwamnati ta tayi tsaye gaskiya.
Musamman a wannan wata.
A wannan wata na Ramadan ana buƙatar ruwa sosai.
Idan har ruwan ba zai iya tahowa a pipe ba saboda waɗansu matsaloli, to gwamnati ta fito da tankuna, a ma'ana motocin ɗaukar ruwa.
Gaskiya ne.
Kana tunanin ruwan ne ya karanci a matattarar ruwan ko ya?
Ko kuma lantarkin da za a tunkuɗo.
Eh, ni ma na fi tunanin lantarki.
Amma na gani yanzu ana samun wutan ba laifi.
Kuma gashi ana samun
Ana samun wuta, gaskiya ne.
Ba laifi. gaskiya Ana samu.
Ba laifi. Gaskiya ne.
Dan wani rahoto ma da na ji wanda ya daɗaɗa mun rai, ministan lantarki Adelabu ya ce ya san al'ummar musulmi suna buƙatar lantarki sosai da azumi, da haka zai ƙoƙari ma'aikatarsa ta ruɓanya ƙoƙarinta na tabbatar da cewa muna samun walwala ta hanyar samar da lantarki.
Sai dai kuma wani rahoton kuma Abuja ba wuta.
Yawwa.
An ce har gidan shugaban ƙasa.
Abuja su ai matsala.
Rahoton da muka yi a labaranmu na Muhasar Ido, har gidan shugaban ƙasa babu wuta.
Gaskiya ne.
Kwanaki 3 da suka wuce zuwa ban san yau ba.
To ko datsewa aka yi aka bamu mu talakawa.
Gaskiya Nasu matsala aka samu kuma gyara ake yi.
To da sun yi haka. Gyara ake, haka ne.
To amma kuma ka san tunda manyan ƙasa ne, ai nan da nan za a yi
Zai a hankali.
Za a gyara
a gyara.
To ni dai kafin mu wuce wannan gaba, ni abin da nake so in ja hankalin mu yan uwa musulmi, mu tuna cewar a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya gaya mana cewa shi azumi, kafin mu akwai waɗanda aka wajabta azumi sun yi azumi, sannan mu aka zo aka wajabta mana mu ma mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi azumi ya kasance ya zama garkuwa gare mu koma ji tsoron Allah. To ya zamanto wannan azumi da muke ya zamanto za mu yi amfani da shi mu ji tsoron Allah din, ba wai mu daina ci da sha da wasu abubuwa kawai ba.
Shikenan kawai da daddare kuma
Yawwa, da daddare a koma wani abu daban. Eh, to lalle ya kamata mu yi amfani da shi mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Hatta malamai suna bayani, idan muka koma ga Allah, muka yi wasu istighfari, muka yi amfani da wannan azumin, to insha Allah matsaloli na rayuwa zai ragu.
Don wasu abubuwa ana faɗan cewar mun bar Allah ne, shi sa abubuwan suka yi mana yawa.
Haka ne.
Matsalolin suka yi yawa. To ina Kowa san me yake ba daidai ba.
Kowa kuma ya san me yake ba daidai ba.
Malam, wani malami na cewa idan daga fitowar alfijir zuwa koma gida an kai shafai da wuturi za a kwanta, yace idan kai tsan da ranka zaka iya kanka alƙalanci na abin da kai Ya kai kanka hisabi na daidai da kai wanda ba daidai ba.
Zaka hisabi.
Kai yau.
So muna addu'ar Allah ya ba mu ikon wani azumi ya zamanto ya nuna a rayuwar mu gaba ɗaya da aikin mu da muke, insha Allah.
Amin.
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 To bari mu shiga labaran da suka ja hankali a cikin jaridunmu da shafukan sada zumunta. Akwai wanda ya danganci batun azumi. A Bauchi an samu magidancin da ya nakaɗa wa matarsa duka har lahira.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda abincin buɗe baki.
Kai.
La hawla wala quwwata.
To fa.
To, ka san kamar yadda muka yi shimfiɗan nan, jama'a ana cikin wani yanayi.
Inna lillahi wa Gaskiya ne.
Zuciya na kusa. Saboda haka wani irin kira za ku yi wa magidanta?
Gaskiya ne.
Saboda mata suna gida, watakil su sai an kawo musu za su girka.
Haka ne. Wannan gaskiya ne.
Idan ba a kawo ba, mata da ɗan dabaru za ta yi ta samu a samu abin da za a kai bakin salati.
Haka ne.
Haka ne.
To wani kira za ku yi wa magidanta? Domin yanzu kiran na magidanta ne.
Gaskiya ne.
Kuma kun san cewa mun shigo fa wata na March, Maris, Wata ne na
Maris. Haka ne.
Girmama mata.
Girmama mata. To,
Ai baba, kai kamata ka fara.
To.
To baba, da kai za mu fara.
To, ai ka san aka ce magidanci ya kira ga magidanta. To, amma
Eh, saboda ai saboda akwai saɓani ai a halaye.
Haka ne, haka ne.
To na farko dai ina kira ga 'yan uwa magidanta waɗanda Allah ya ɗora mana nauyin mu kula da iyalinmu, matanmu da 'ya'yanmu da sauran ma majibinta rayuwa da Allah ya sa suna ƙarƙashin inuwanmu.
Haka ne.
Mu iyaka ƙoƙarinmu. An san cewa akwai yanayi na ƙarancin kuɗi ko kuma kuɗin ma ba su da daraja sosai saboda hauhawar farashi. To amma mun gode Allah, kamar yadda muka faɗa a baya cewa bana an fara azumi ana sa ran farashin abubuwa da dama za sun sauka. Duk da ba su kai ga lunguna ba inda shaguna suke, amma sannan a hankali mun san shi ma za mu samu wannan tagomashi.
Insha Allah. Gaskiya ne.
To mata suna cikin gida ba inda suke zuwa. Wata tana da sana'a, tana kukkullawa, tana dan ba da taimako. Wata tana aiki, tana da albashi, tana ba da taimako. To kuma za a iya tarar da waɗansu kuma ba sana'ar kuma babu aikin.
Sai an kawo musu.
Da mijin aka dogara.
Eh, dogara 100%. Kuma dama aikinsa ne.
Haka ne.
Yawwa, matar da take taimaka a cikin gida kawai ihsani ne.
Ihsani ne.
Yawwa.
Ba dole ba ne, ba dole ba ne.
cewa aka sai ta yi ba ko miliyoniya ce ita.
Gaskiya ne.
Sai ta ga dama za ta tallafa rayuwar Tafiyar da gidanta.
Haka yake. Gaskiya ne.
Ya, amma ya saboda halayyar mu ta kara da kawaici da mutunci da zaman tare, sai ga cewa da wahala mata su zira mazan su ido in dai suna da abin da za su dan fito da shi su ba da gudunmawa.
Sai su ba da gudunmawa.
Bare ga 'ya'ya.
Bare ga 'ya'ya.
Ga 'ya'ya.
Da haka duk inda aka sami yanayin da sai miji ya fita ya nemo, to na farko shi miji ya dage ya tafi ya nemo halaliyarsa. A kar ya naɗe hannu ya zauna a kan titi ko ya tafi maula, in bai samu ba ya haƙura ya dawo gida. Ya san cewa in daren ne ya fa ya koma gida, to yadda fa bai mika komai ba haka zai tarar ba komai.
Haka ne.
Yawwa, da haka lalle ya kamata kuma a riƙa kai zuciya nesa. Ɗaya daga cikin darasin azumi shine haƙuri.
Haƙuri.
Koya haƙuri da juriya da dauriya. To in aka ce a lokacin azumi mutum zai ɗaga hannu ya daki matarsa wadda ya je gidansu ya riƙa kamun kafa, ya riƙa magana a hankali saboda a bashi ita, ma'ana yana ƙaunata, yana santa, to kuma yau ita ce zai ɗaga hannu ya dake ta har ta kai ga tsautsayi ya faru ta mutu. To ai babban al'amari ne.
Gaskiya
Ya kamata lallai a magidanta mu yadda nauyi na kanmu, na biyu kuma mu fita neman halaliya, na uku kuma mu riƙa tausa zuciyarmu.
Gaskiya ne. Jan hankalin da zan yi, kamar yadda Baba Hallar ya faɗa, wato shi haƙuri, Allah subhanahu wataala da kansa ya magana sa Alƙur'ani mai girma cewa yana tare da masu haƙuri. Ya kamata maza, laifin nan kusan kashi 90 gaskiya namu ne. Abin da ke faruwa shine ya kamata namiji ya zamanto mai haƙuri, da ya zama ya sami shock zoba na juriya a matsayinsa na shugaba, jagora na gida.
A matsayinsa Jagora.
Kuma kamar yadda Baba ya faɗa, matan nan wasu ba su da abin da za su yi a gida, dole ka yi haƙuri da su. Kuma pressure da matsin lamba da ke na iyali da yara, zaka tarar yana ƙara firgita su ma. Yayin da suka firgice ɗin nan, in ka shigo kai ma a firgice, To saka sai a samu matsala. Amma ka yi ƙoƙari, ko babu wani abu a hannunka, in ka shigo gida ka yi haƙuri, ka shigo a nitse, ka yi mata cikakken bayani, kar ka hauta da faɗa da zage-zage da sauransu. Idan kai wannan, ita ma ta hasala, sai ga an samu matsala.
Sai shaiɗan ya shiga tsakani.
Yanzu wannan menene amfanin wannan? Saboda Allah, an zo za a sha ruwa ko babu ruwan, an zo an bige an rasa rai.
Wallahi. An zo an tafi wai ina ma ya samu ƙarfin dukan shi, abin da ya ba mamaki kenan.
To shi
Tunda a lokacin magariba ce ko wataƙila ko dab da magariba.
eh, magarba ce, ina ƙarfin ita yiwu duka eh, a me ake cewa, a ƙara kwana.
A ƙarar kwana.
Shi ne har ya samu wai karsashi da
Eh, ƙarfin dukan, eh,
Ƙarfin duka har eh.
zai iya ɗaga hannu ma yi duka, kuma duka ya rasa wanda zai daka sai matarsa.
ya daga duka, eh, sai matarsa.
Kuma idan ba a kawo mata ba ɗin nan, ta ɗan yi ƙoƙari ta samu ɗan tanadinta ta yi, watakil ba shi kake so ka ci ba, amma in ka samu za ka cin, a yaba mata, a gode mata, sai ta ji ƙarfin yi, ta ji kuma gobe ma sai ta iya yin fiye da haka.
Haka ne, haka ne. Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To hajiya, wanda bai kawo ba ma har ya sa rai
In ma an shigo. To
To, to.
ya zaɓi ya ce wani matan fa da yawa fa guma mu da muke zaune a tsabagen tsakiyar talakawa muna ganin gidajen da da yawa 'ya'yan suke tura su kai kwanuka gidan sadaka.
in kuma haka ne, haka ne, gaskiya ne.
Saboda har yanzu akwai al'ummu da suke ƙoƙari da watan nan su ruɓanya abin da suke wa jama'a.
Abin da suke abu ƙwarai
To za ga yara dodo dodo sun je sun aje robobi, eh, ana sa musu ɗan abin da ya samu.
ana kai kwano. Haka ne.
Ka gani? Da haka ƙarshen tunan dabaran ma ta yi ta aje masa.
Ta ajiye masa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka kullum dai sai an yi haƙurin. Idan ba a yi haƙurin ba, rayuwar ba ta zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Eh, ba zai yiwu ba, dole sai an yi haƙuri. Kuma mata wato abin nan su wato ina yaba musu mafi akasari laifukansu, wato suna da laifin, amma laifin nasu ba shi da yawa.
Gaskiya ne.
Saboda yau ka zauna a gida baka je ko ina ba ma. Ka jiya jiya bani da aiki, na zauna a gida.
Takura ce babba, amma saboda ibada. Yawwa.
Na ga yadda ake kaiwa da komowa.
Eh mana.
Sai wallahi da kaina wajen ƙarfe 5 zuwa 6 na ce ina sara muku.
Ka fito.
Babu zama, a shiga can, a fita can, a wanke can, a gyara can, a ɗora wannan a sai ni ba zan iya, ina zaune ma na gaji.
Su kuma suna ta aikin.
Su kuma suna ta aikin ga azumin.
Eh, da azumi.
Saboda haka dole mazaje mu ringa haƙuri, a ringa da dan yin haƙuri, tolerating abubuwa na iyali, a yi haƙuri da su.
Mu riƙa jurewa.
Eh, a ringa jurewa.
Da muka ɗauko zancen haƙuri da jurewa da zancen mata, har yanzu na ce muku dama an shigo watan fa.
Wannan watan
Haka ne.
Eh, an shigo watan fa.
naku ne.
Haka ne.
Yayi, to mu ma muna tare da ku.
To mun gode. Ai dama sai da goyon bayan ku za mu da bazar ku muke rawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh, akwai labari da ya daɗe yana ta kara kaina a shafukan sada zumunta da kuma shafukan da gidajen rediyo da shafukan jaridu, batun abin da ya faru a majalisa dattawa.
Mata, Da labarai a gidajen rediyo ba. Haka ne. Majalisa.
Ko?
Haka ne.
Duk mun san labarin, ba sai mun fashin baki.
Labarin.
To abin da yasa nake so mu ɗauko wannan labarin shine mu duba dangantaka tsakanin shugabanni da ma'aikata da abokanan aikinsu mata.
Haka ne.
Mu duba dangantaka tsakanin mace mai aure da shugabanta. Mu duba dangantaka da irin mu'amala da ya kamata a dinga yi.
Haka ne.
Wannan shine dalilin da ya sa na kawo wannan batu, saboda bayan abin da ya faru a majalisar da take ta ƙoƙarin ta fito ta bayyana ƙudurinta a majalisa, da shi ya dankwafe ta, da ya canza mata gurin zama, da ya janyo kace na ce a cikin majalisa.
Haka ne. Idan ku fita. Wurin zama. Haka ne.
To batutuwa da dama sun fito kuma da ba a san su ba da.
Haka ne.
Da hakan bai faru ba, da waɗannan batutuwa ba a ji su ba.
Ba ji ba, da ba ji su ba.
Dangantaka na soyayya, dangantaka duk dai gashi nan.
Wata amula daban, mu'amala daban.
Yanzu matar shi ta ce ta kai ƙara saboda an zargi mijinta cewa yana neman ta.
Ita.
Mijin Natasha ya fito shi ma ya shigar da za a shigar da ƙara, za a shigar da shi shugaban majalisa ƙara.
Mijinta. Ƙara.
Akwai abokanan aikinta waɗanda suka fito su ma suka faɗi yadda mu'amala yake a cikin majalisar.
Haka ne. Haka ne.
Akwai wani batu kuma da aka ce ai ita kuma akwai ita ma tsiwa da ta yi wa wani minista da duk ba sai mun kira sunansa, amma abin da nake so mu kalla shine mu kalli wannan ɓangare.
To fa. Sunayensu ba.
To, dangantaka dai a ko'ina, musamman a farfajiyar aiki, ana son ta zama ta mutunci da mutunta juna da kuma fifita me mutum yake yi na aikin, me kuma baya yi na aiki fiye da sauran abubuwa na alaƙoƙin yau da kullum.
Mm. Yau da kullum.
Yauwa, a alal misali, A wajen aiki kullum ana son a zauna da fuskoki a sake. Alal misali, ana son a zauna a kulla kyakkyawar alaƙa ta a zauna farar-farar, saboda za ki kula yawanci zaman da ake a wajen aiki ya fi zaman da ake a gida.
Gaskiya ne, tun da yini ake.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Yini ake.
Tun safe ake fitowa, kamar yanzu Gashi mun fito tun 8.
Kusan sai dare za a koma gida. Tun 8.
Gashi ba za mu koma gida ba
Sai
Sai 5 ko 6.
5 ko 6.
To kaga in ko mutum bai ƙoƙarin zama mai haba-haba ba, mai sakin fuska, mai kuma mutunta dukkan abokan aiki.
Sai ya shiga wani kunci ma.
Yawwa, ba tare da la'akari da cewa wannan namiji ne ko wannan mace ba. Mata har abada muna zaune da su, an gaya mana, musamman mu musulmi, cewa suna da rauni.
Haka ne.
Da haka dole ne ka riƙe musu uzuri, kana ɗaga musu ƙafa, kana kau da kai, ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba, Ka ƙi gani.
Ka ki gani.
Haka ne.
Shine musamman kana ƙololuwa, kana shugaba.
Na shugaba.
Ai kana shugaba, to kuma kowa na ƙasanka ya kamata a ce ya aminta da kai.
Gaskiya ne.
Ya samu kwanciyar hankali tattare da kai. Amma in dai yana samun ɗa, musamman a irin wannan ƙololuwan wuri wanda yake matan ma za ka ƙirga su ba su da yawa, a ce shugaba ya dankwafe wata babba mace wadda za ta fito ta ba da nata gudunmuwa, kuma wakiliya ce ta jama'a masu yawan gaske.
Haka ne, ƙwarai kuwa, gaskiya
Ko? To don me za a dankwafe ta? Tana wakiltar mata, tana wakiltar ko mazaɓata wanda sun haɗa maza da mata.
Mazaɓata.
Kasa, Kuma canza mata gurin zama shi ya janyo ma ya
Yawwa.
Duk wannan kace na ce ɗin.
tunzura ta. Eh, kace na ce ɗin.
To don me za a canja mata wurin zama ba tare da, alal misali, in ma za a yi, sai a kira ta tun kafin a kai ga zaman majalisa.
Zaman majalisa, gaskiya.
To sanata wance, wani abu ya faru, wani abu ya faru, da haka da Allah za mu matsa miki kujera daga wuri kaza zuwa kaza. Tun a nan sai a warware ta.
Warware.
Ba sai an zo, saboda in aka zo zaman majalisa duk duniya ce fa take ganin kowa da kowa.
Haka ne.
Da haka ya kamata
Kuma mu kalli kuma irin yadda wannan badakala janyo wa Najeriya.
Haka ne. Wato hajiya, bisa a gaskiyance wannan al'amari abinda za a iya cewa national disaster ko national embarrassment ya jawo wa Najeriya abun kunya, ba ma wai majalisar ba, a'a, ita majalisa ta dattijai ita ce kololuwar majalisa a kowace ƙasa ta duniya wadda ake girmamawa saboda girmanta da kuma girman waɗanda suke cikinta.
Abun kunya ne ga ƙasa.
Ba na mantawa, shekaran jiya mun yi a labarai a Muhasa Radio cewa tsohon shugaban majalisar dattijai Bukola Saraki Ya fito ya bayyana damuwarsa matuƙa akan wani abu, kuma ya kira ga shugaban ƙasa da jagorancin majalisar cewa a zauna a sasanta wannan abun, kada a wulaƙanta majalisar dattijai.
Bukola. Kada ya wulaƙanta, gaskiya.
Ce wannan abun ba abun ƙaramin abun kunya ba ne. So gaskiya, wato shi shugaban majalisar dattijai Akpabio bai kamata a ce ya bari abin ya kai ga haka ba da sauran shugabanci.
Duk da cewa ai ya fito ya yi nadama.
Ya to ai lamarin ya faru ne sai daga baya kuma.
Ya yi amfani da dokoki nasu na tsare-tsare na cikin majalisa.
Na majalisa. Haka ne.
Ya ce gaskiya bai kamata a hana wanda itashi zai yi bayani Ko duk dai ya kawo dai bayani.
Bayani ba. Ya kamata a ce tun wuri kafin a kai ga wannan matsayin ya taka abin burki.
Ya kamata ya nadama.
Kurakurai ana yi, matsaloli suna tasowa, amma ya kamata a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na miji kuma, ya tsaya ya ga cewar an warware wannan matsala cikin ruwan sanyi ba tare ma da ta fito waje har 'yan jaridu sun sani ba. Yanzu gashi ai duniya ta ji, ba abun ƙaramin abun kunya ba ne. So kamar shugabanci, ya kamata duk shugaba da Allah ya ba dora masa shugabanci ya zamanto na ƙasa da shi, ba ma mata ba, ya zamanto yana girmama na ƙasa da shi, yana ba su dama a matsayin su na waɗanda yake wa jagoranci domin su faɗi ra'ayinsu ko kuma su faɗi abin da ya kamata za a yi game da gudunmuwar da za a yi a ƙasa da sauransu. So amma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, wato yana ƙara nuna wa Najeriya cewa har yanzu Najeriya, demokradiyyar Najeriya, muna da saura, Baba Halliru.
Ga Lagos ma majalisa ai yanzu daga gida fa za su yi aiki.
To ga majalisar matsalolin yawwa, to Saboda rigingimu.
Saboda rigingimu da suka taso.
Da jami'an tsaro ma aka yi suka rufe majalisa.
Aka kai su.
An cire Obasa, Obasa ya zo da 'yan daba da waye da 'yan sanda ya shigo.
Mudashiru Obasa ko?
Yawwa, Obasa ya bankaro ya shiga ofis.
Kuma Akpabio, gaskiya idan muka duba tun da ya hau wannan kujera, ya fa shayin abubuwa na kunyata majalisa.
Na kunyata majalisa.
Yana ka tobara
Gaskiya ne.
Tufa.
Wajen furucinsa.
Furcinsa, eh.
Baya taunawa kafin ya furza.
Haka ne.
Yawwa.
Ga magana kuɗin 'yan majalisar nan da aka ce, yawwa, eh,
Ba wani
Yana ka tobara.
Gaskiya ne.
Yan majalisar wani lokaci in zai buɗe baki ina to har haka suke. To yau Yau ko me zai
Suna tsoro. To ko rashin sabo ne.
A'a, ya fa riƙe kujerar gwamna.
Kaga ya yi minista.
To ya yi minista, ya yi gwamna, ya yi gwamna.
Ya yi minista. Ka gani?
Haka ne.
Kuma lokacin da
Ministan yankin Niger Delta.
Niger Delta.
Kuma lokacin, ina ji lokacin da yake ministan ne ita Natasha aka ce ta mishi tsiwa.
Ta wata tsiwa.
To, An daɗe da sanin juna.
To.
An daɗe da sanin juna.
Haka ne.
To ba a san inda
Abin ya faru ba ne. Duk da cewa to dukan akwai abin da ake cewa the less you see, the more the less Abakadabra.
To, Allah dai ya kyauta. You understand.
Ana cin ɓaure ne.
Yana cin ɓaure, ba a tona cikinsa.
Ba a tona To, a bar shi a haka.
Ta Allah
Bari mu muna ta ƙoƙarin kawo abubuwan da suke faruwa a jaridunmu, kuma an ce mun cinye wannan
To, mun cinye wannan ɓangaren, mun lashe shi.
Mun yashe.